To su kuma Nasara a wajensu sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Isa, su kuma Annabi Muhammad ne ba su yarda da shi ba. Shi yasa zaka ga kullun yau Kirista kaza ya zagi annabinmu, gobe wancan ta zaga, jibi wancan ta zaga, a samu wasu kuma tsinannu a cikin mu su fito suna cewa wai Kiristoci ƴan uwansu ne. Ƴan uwanku ne. Daman ai munafiki ɗan uwan kafiri ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru. Amma mu ba ƴan uwanmu ba ne wallahi. Wai zai zo ne maka wani falsafa, ai ƴan uwanmu ne ta gari, ai ƴan uwanmu ne ta halitta. Biri ma ɗan uwanka ne. Me bambancin ka da biri? Bahaushe ba ya ce biri ne kama da mutum. Ubangiji caye musulmi ne ɗan uwan musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ne ɗan uwan mu'minai. Al muslimu akhul muslim. Amma kafiri ba ɗan uwan musulmi ba ne ba. In ana maganar ƴan uwantaka ta imani ake nufi, ƴan uwantaka ta musulunci ake nufi, amma ba ƴan uwantakar gari ba, ba ƴan uwantakar halitta ba. Ina fata an gane. Da haka abin da wani ya fito ya faɗa cewa ba ƴan uwanmu ba ne kaza kaza kaza, suka fito suka yi ta masa cari wai dan ganin shi dan TikTok ne, amma maganarsa ta fita su daidai, ta fita su daidai. Su ha'intar Allah da ma'aiki suka yi. Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwa, ya ku waɗanda suka yi imani mu'minai ne ƴan uwan juna. Inda a ce dukan mu ƴan uwa ne, me amfanin keɓance mu'minai? Inda a ce dukkan mu ƴan uwan ne, to me cewa mu'minai ƴan uwa? Ai bai ma'ana ba. Haka Allah madaukakin sarki ya sake maimaitawa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lalle mu'minai ƴan uwan juna ne, su sasanta i junansu. Ma'ana za a iya samun mumini ne kai, mumini ne shi, kuma ku samu saɓani. To abin da ake so a sasanta. Kuma ba ku tashi cewa ƴan uwanmu ba ne sai da suka zagi annabinmu? Kuma tare da haka saboda ba ku da kunya ku rinka fitowa kuna cewa wai kuma soyayyen annabi ne? Saboda mun musu hayaki dangin gafiya sun fito suna ta wani soki burutsun banza da wannan magana ta ku, me amfanin ta? Wai yanzu har mara kunya dan Tijjaniya zindiki shi zai fito ya ce wani ya zagi annabi? Zindiki wanda kullum a cikin zagin manzo Allah suke, kuma rubuce yake a cikin littattafansu. Munafikai marasa mutunci sun lalata addini, sun cutar da addini. Arna su wa addinin musulunci rashin mutunci irin wannan, ku ba su mafaka? Ba komai, Allah yana nan. Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai ƙyale ba. Da haka mu ba ƴan uwanmu ba ne, mu'mine ne ƴan uwanmu. Amma munafiki ba ɗan uwanmu ba ne, shi kan munafiki ɗan uwan kafirai ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab. Shi yasa Allah ya ce a lahira ma tare zan haɗa su, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Wannan zai nuna maka mu Ahlus sunna ba ma ware kowa cikin sahabbai. Shi yasa wani malami ya ce Ahlus sunna wajen imani da sahabbai sun bambanta da 'yan shi'a. Su 'yan shi'a wajen imani da sahabbai kamar Yahudawa ne wajen imani da annabawa. Kaga Yahudawa Allah ca yi ai imani da dukan annabawa, sai suka ki, sai suka zazzaɓi wasu. Mu musulmi kuma sai muka imani da wa? Dukkan annabawa. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin. Mu ba ma zaɓen wani cikin annabawa mu imani da shi. To yanzu tsakanin musulmi da Yahudawa wajen imani da annabawa waye yayi daidai? Musulmai. Domin mu mun yarda da duk annabawa, amma kaga Yahudawa a wajen su Annabi Isa dan zina ne. Hukuncin Annabi Isa kisa ne a wajen Yahudawa. Da haka ba Yahude a yau da zai yi arba da Annabi Isa, shi a wajensa kashe shi zai yi. Shi yasa ma suka yunkura su kashe shi yana da rai, Allah bai ba su sa'a ba. Amma Allah ya jirkita fuskan wani ya nuna musu kamar Isa suka kashe, kuma suke tutiya da sun kashe Isa. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah. Har bugar ƙirji suke suna mun kashe Isa dan Maryama annabin Allah.
Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. A wajen Yahudawa Annabi Isa ba annabi ba ne, bal ma hukuncin kisa ne a kansa, bal ma fasiki ne dan fasika, wal iyazu billah. Shi yasa Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, maganar da suka jefi uwarsa da shi na Maryamu kire ne mai girma. Sun mata sharrin zina a fakaice, sun ce ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya, ya ke yar uwar Haruna, babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace. Me suke nufi? Wannan shi ake kira da alqasfu bit ta'rid, kazafi amma ta hanyar jirwaye da kamar wanka, indirectly ba directly ba. Kamar mutum ne kuna faɗa sai ya ce Allah ya gani ni dai ba shege ba ne. To idan ka kai shi ƙara wajen alƙali, za a yi masa hukuncin ya maka kazafi ya ce ma shege. Bai isa wani lauya ya zo ya ce ai ba ca yi shi ba. To mahaukaci ne kai. Allah ya gani ni dai babana ba maye ba ne. Me yake nufi? Ah, to irin wannan kazafin Yahudawa suka yi wa Nana Maryam, kai tsaye ba su ce da ita mazinaciya ba, amma sai suka ce babanki ba mutumin banza ba ne, babanki ba mazinaciya bace. Abin nufi ke mutuniyar banza ce, ke mazinaciya ce. Shine Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, maganar da suka gaya wa Nana Maryamu kage ne mai girma. Kuma duk Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ba inda suka ce da ita mazinaciya. Wannan shaguban suka yi mata, sai Allah ya ce sun yi wata sharri. To da haka su ƴan Shi'a imanin su ga sahabbai kamar imanin Bayahude ne ga wa annabawa, su zaɓi wani su bar wani, alhalin Allah ya ce a imani da duka. Shi yasa za ku ga a littattafan Ahlus Sunna za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini, hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha. Kowa in muka kira sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radwan. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To su wane ne ibadihi allazina istafa? Annabawa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles ɗin su: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. Amma su yan Shi'a saboda rudewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ku sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce. Haka Allah ya ce innal ladhina amanu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Mu'minina a nan su ake nufi? Sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu, zuciyarka ta fashe, kai ka jiyo. Ka ce ba ma son su, abin da muke cewa kawo mana hujja. Yanzu dan Allah ina kiyayya ga Ahlul Baiti? Ga hadisan su muna karantawa. Su ne ba za su iya karanta hadisin Abu Huraira ba, ba za su iya karanta na Aisha ba, kai bakin ciki ma ba zai bar su ba sai sun fito sun zage su. In banda hauka, ka mai da addinin ka ya zama zagin wani, sai wai kana bauta Allah da zagin wani. Zagi bauta ne? Ƙarya ne. Ba inda Allah ya bautar da kai da ka zagi wani. Ka yi ta kanka. In laifi yayi kai yayi wa, sai ka bar shi da Allah da yawa, kai kuma ka yi ta kanka. Ko Fir'auna yau ka sa a gaba kake zagi, a lahira sai Allah ya muku hisabi. Laifin da yayi Allah yawa kai yawa, kai zagin da kai masa na ne, ina aka ce ka zage shi? To da haka wannan yana nuna maka Zamiyar da suka samu a wannan fage na imani da sahabban Annabi, su zaɓi wanda suke so su bar wanda ba sa so. Irin yadda Yahudawa suka zaɓi wanda suke so cikin annabawa suka bar wanda ba sa so, kuma Allah ya zarge su. Shi a wajen Allah duk wanda ya yi imani da annabawa 99 ya kafirce wa ɗaya cikon na 100, da shi da wanda bai yi imani da annabawa ba duka ɗaya ne, saboda shi Allah ba a raba masa kafa. Kamar Qur'ani ne mai sura 114, sai ka ce na yadda da sura 113, ta cikon 14 ce ban yadda ba. Yanzu da kai da kafirin da ya ce bai yadda da Qur'ani duka ba duk ɗaya a wajen Allah. Shi Allah ba a raba masa kafa. Udkhulu fis silmi, ka shiga duka ne ko ka fita duka, amma raba kafa ba a yi. Da haka dai gashi mun gama karanta hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, kuma baya da shi ga hadisin uwar mu'minai Aisha. Daman ita uwar mu'minai ce, ba uwar fasikai ba. Wani ya zo ya gaya mata ya ce ga wani can yana zagin ki, ke ba uwarsa bace? Ta ce ni ba uwarsa bace. Mutum ya zagi uwarsa ne? Ta ce ni kuma uwar mu'minai ce, ba uwar fasikai ba. Duk wanda ya zage ta ya fitar da kansa daga cikin ƴaƴanta. Ko kana so ko baka so, matar Annabi ce. In kwa mace matar Annabi ce, to uwar dukkan mai imani ce. In kaga mutum yana gaba da ita, to kamar mutum ne yana gaba da uwarsa, ya zama ɗa na gari? Ya zama tsinannen ɗa. Ubangiji ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wa kowane mumini gata sama da kansa, kuma matansa uwayen muminai ne. Allah ya kara musu yadda duka.